خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
الرحيم. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 24 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 6 ga watan 5 miladiya 2021. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsiri na Suratul Baqara. A jiya mun karanto aya da take cewa ya ayyuhan nas budu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan aya mun yi bayanin ta da abin ta kunsa da kuma abin da budu rabbakum ya kunsa, wanda muka yi magana a cikin shi akwai abubuwa guda uku. Na farko, me ake kira ibada? Na biyu, sanin abubuwan da suke su ne ibada ɗin. Na uku, aiwatar da su yadda Allah ta'ala ya ce a yi wa'annan ibada. To shi ne kuke ƙunshi a cikin nan. Muka yi bayani mai tsawo akan wannan, kuma lokaci bai ba mu dama ba, mun ƙara shi bayanin abin da wannan aya ta ƙunsa na fa'idoci. Yau za mu ƙarasa sannan mu fassara wacce aya da malam ya ainihin karanto ta a yanzu. Muna bayanin cewa daga ciki muna iya fa'idantuwa a wacce aya ɗin cewa yanda Allah subhanahu ta'ala ya sanya ainihin kulawa da ainihin ibada, mana shine al'inayatu bil ibada. Wannan kuma za mu iya ganewa ta hanyoyi guda biyu a cikin aya ɗin. Na farko, a farkon aya ɗin da ita ce Allah ta'ala ya ainihin buɗe, yace ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, da ita ya buɗe aya ɗin. Na biyu kuma gamewa da Allah ta'ala na dukkan mutane, jinsunan mutanen nan guda uku, almu'minun, alkuffar da kuma almunafiqun, duk ya game su. Kaga wannan alama ce lallai Allah ta'ala ya sanya kulawar shi ga wannan ainihin ibada ɗin, dan saboda ita ne aka halicci mu. Yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum ba ko aljani sai dan kawai su bauta mun, dan wannan aka halicci mu. Da haka Allah ta'ala sanya wannan kulawa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wannan shine awwalun nida da Allah ta'ala yi wa dukkan mutane zuwa ga ainihin bauta mai shi kadai, da wannan aya din. Kaga wannan akwai kyakkyawan kula a cikin ta. Shi sa jiya muka yi bayanin cewa lallai ne dole ne sai ka san me ake kira ibada, sannan kuma sai ka san ɗaiɗaiku na wa'annan anwa na ainihin ibada ɗin, sannan kowace ibada kuma sai ka san yaya Allah ta'ala ya ce a yi ta. An fahimci wannan ko? To duk wa'annan muka bayani a jiya.
Wannan abun yana lizimta mushi yayi kirari kuma da tauhidi na ainihin uluhiyya. Dole ka zanto da wannan, saboda su mushrikai na garin Makka kaɗan daga ciki in ka tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Da za ka tambaye su wane ne ya halicce su, za su ce maka Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna khalaqahunna al-aziz al-alim. Da za ka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasai, wallahi za su ce maka wanda ya halicce su shine Allah ta'ala, mabuwayi ko mai ilimi masai. To duk mutumin da ya tabbatar da wannan, Allah kadai bai tarayya da kowa ba wajen halittar sammai da abin da ke cikinsu da ƙasai da abin da ke cikinsu, to wannan yana lizimta mishi shi ma ka bauta mai shi kadai kawai, ka haɗa shi da kowa. To shine suke maganan cewa annal iqrara bi tauhid rububiyya mustalzimu litauhid al-uluhiyya. Lalle iqrari da an tauhidi na rububiyya yana lizimta mutum ya iqrari kuma da tauhidi na ainihin uluhiyya. Shine Allah ta'ala ya hadisa a nan, ubudu rabbakum, ubudu rabbakum. Ma'ana ar-rabbakum nan, wannan ubangijin naku wanda ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke cikin su, ya halitta muku duk abin da kuke buƙata, ya muku ji da gani, yake kashewa, yake rayarwa, to ubudu, ku bauta mishi shi kadai. Yanda kuka kadaita shi wajen halitta, bai ba hada shi da kowa ba wajen halitta din, haka ne ma ku kadaita shi wajen bauta mishi, ka ku hada shi da kowa. Shi ma yana nuni akan wannan. To sannan kuma ila yau yana mana nuni akan cewa wajibcin bauta Allah shi kadai, kar a hada shi da kowa, kar a hada Allah da kowa duka ake. Wannan shi ma na buƙatar wannan bauta wa Allah shi kadai. To nan wajen ibada ɗin nan ta hada abubuwa guda biyu. Na farko shine at-ta'abbudu, bauta din. Suka ce huwa fi'il abid, aikin mai bauta din, aikin mai bauta din. Na biyu su kuma shine al-muta'abbadun bihi, abin da aka bautar da kai da shi. To wannan kuma shine zantukanmu da ayyukanmu wanda Allah ta'ala yake so ya yarda da su, sha kira ibada. Wa'annan duk sun hada da wa'annan duka ake, duka suna cikin wannan. To sannan kuma ila yau za mu iya fahimta a wacce ayin muka karanta a jiya cewa lalle wajabcin ainihin bauta a kanmu yana daga cikin abin da hankali ke hukunta ba, in ka haɗa ma da abin da shari'a ta zo da shi a hankali. Da kaɗin mamaki ya tabbata gare su, sun yadda sun amince Allah ta'ala shi ya halci sammai da ƙasai. Mun kawo ayi a jiya ko? Ba wanda ya tare da Allah wajen halittar waɗannan halittu duka, bishiyoyi da duwatsu da ruwa da sama da ƙasa da duk wani abu da ake gani a duniyar nan, Allah ne ya halicce su. Sun yadda ba wanda ya tare da Allah kan wannan, sun amince da wannan, amma kuma ba sa aiki wajen bautawa Allah su bauta mai shi kadai, ba sa wannan, ba sa yi. Amma kuma abin mamaki gare su shine idan sun shiga cikin halin musiba da tsanani, sai su koma suna kiran ainihin Allah shi kadai. Haka suke. Shine kamar da Allah ta'ala yake cewa iza ghashiyahum mawjun kazzulal da'awu Allah mukhlisin lahu din. Idan suna cikin teku, kumfan teku ta rufe su kamar inuwa, da'awu Allah, sai kuma suna kiran Allah mukhlisin lahu din, suna tsarkake wannan kiran zuwa gare shi, ba sa kiran kuma kowa na gumakan su sai Allah shi kai. Haka wannan mamaki ne shi. Can an ce muku sai da kun amince shi alci sammai da ƙasai, bai tariya da kowa ba wajen bauta, shi ma ku kaɗaita shi, ka kwaɗa shi da kowa. Sai suka ƙi su. Amma kuma abin mamaki shine idan sun shiga cikin halin fitina da tashi hankali, sai su ajiye duk gumakansu su koma su bauta Allah shi kaɗai. Shi ne ya kawo an a cikin tekunsu, wa iza ghashiyahum mawjun kazzulal da'aw Allah mukhlisin lahu din, sai su kuma haka ne. Shi ma haka nan, wa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisin lahu din walamma najjahum ila al-barr iza hum Yushrikun. In sun hau jirgin ruwa yana tangal-tangal da zai kifar da su, sai su kira Allah shi kadai. Amma daga zaran Allah ta'ala ya tsere da zuwa kan tudu, sai su kuma suna Allah shirka. Haka kenan shine malamai suke cewa duk mutumin da ya ikirari tauhidin rububiyya, ya iya kaɗaita Allah kuma tauhidin uluhiyya, ganganci ne da gangani. Shine ƙarshen an malai jawo wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kuna sani, kuna sane kuka haka ne. An bincin ku da sanin suka haka. Duk mutumin da tauhidin rububiyya to kuma yawa Allah ta'ala kishiya, bai lizim bai bautawa Allah shi kadai ba, bai tsarkake tauhidin an uluhiyya ba, ganganci ne wannan, da gangan ne a sane. Kaunuhu rabban khaliqan, shine mai renonku, shine kuma ainihin mahalicinku. Waliman qablakum ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum. Kaga illan da Allah ta'ala ya kawo kenan, illan da yasa nace ku bauta mun ni kadai, ni na halicce ku kuma na halicce wanda suka shuɗe gabaninku, sannan duk abin da yake sammai da ƙasa ni na halicce su. Wa'annan da kuka riƙa kuke bauta musu ba su halicci wani abu daga cikin wani abu da muka ambata ba, duk ba su yi wannan. Da sannan kuma a cikin ayan za mu fahimtar cewa lallai taqwa da ya ce la'allakum tattaqun nan, lallai taqwa matsayi ne maɗaukaki. Mutum bai samu wannan taqwa din sai mutumin da ya tsarkake ani ibadar shi zuwa ga Allah shi kaɗai. Sai ka san me aka kira ibada, ka san nau'in ibada din, sannan kuma ka san yadda aka ce a yi ta. Za ka yi ta bitazallul ma'al mahabbati wa ta'zim, bayan da muke je ko, to shine za ka samu wannan taqwa din da ake. To sannan kuma yana mana nuni akan cewa lallai ibada ba ta an tabbata sai an shiga hanya wacce Allah ta'ala shar'anta. Don ba shi wa mu san yanda za mu bauta wa Allah sai ta hanyar wahayi, ta hanyar shari'a. An fahimci wannan ko? Wannan kuma yana mana nuni akan cewa mu yi taka tsantsan daga bid'a, mu nisantar da kanmu daga ainihin bid'a. Ayan duk ta mana nuni akan wannan cewa lallai ne ibada ba ta tabbatuwa sai mun shiga hanya ta ainihin shari'a, abin da Allah ya shar'anta mana, abin da Allah ta'ala ya shar'anta, hanyar da Allah ta'ala ya yi bayani yadda za a bauta mishi. Shine idan ka bauta Allah, ibadar ka ta tabbatu kenan, kuma Allah zai amsa. To kuma babu yanda za a yi ka san yanda za ka bauta Allah sai ta hanyar wahayi. Wahayin nan kuma Allah ta'ala sai aiko manzo sallallahu alaihi wasallam ga yanda za a bauta mishi. Ka kenan duk wata ibada da aka yi ta bayan da Allah ta'ala ya shar'anta, bayan da manzo Allah ya karanta, bid'a ce. Ko kai Allah ta'ala ba zai amsa ba. To sannan kuma a cikin aya ɗin ila za mu iya fahimtar cewa tana kwaɗaitar da mu akan neman ilimi. Ya ayyuhan nas ubudu rabbakum, ku bauta ubangiji. Ya zaka bauta ilimi? Ya zaka bauta Allah? Sai ka je ka nemi ilimi tukuna ake. Don ba shi wa ka ainihin bauta Allah sai da ilimi. Dole sai ka kawo wannan. Mun karanta Mal Bukhari ya buɗe babi, babul ilmi qabla al-qawli wal amal, babin ilimi kafin magana da aiki. Sai ya koro hadisi akan haka, sai ka samu wannan duka. To wannan kaɗan daga cikin abin da wacce aya take mana nuni kenan akai. To ayar kuma Allah ta'ala sai ƙara nanatawa, ya ƙara jawo hankulan akan cewa dai wancan Ubangiji ya ci gaba da an siffanta mana wannan ubangijin da ya fi cancanta abota mishi. Sai yake cewa allazi ja'ala lakum al-arda, ma'ana dai rabbukumul lazi.
Sanya wa Allah kishiyoyi wa antum ta'lamun, alhalin kuna sani. Ya ƙara buɗe abin daga can ya kawo halitta, nan kuma sai ƙara buɗe abubuwa daga ake. Bayan halitta ku dai, sai kuma ya hore muku duk abin da kuke buƙata a rayuwarku. Wannan dai Allah shi ake magana ake. To nan da yake magana allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, wanda ya sanya muku ƙasa ta zanto shimfiɗa. Nan kuma Allah ta'ala sai fara suna kashi min babi ta'adidi anwa'il makhluqatillah, babu lissafi halittan Allah da kuma anwa'un ni'ami, da nau'in ni'ima da Allah ta'ala ya mana. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, wannan dai bayan halittan da ya muku kuma ya halitta wanda suka shuɗe gabaninku, Allah shine shimfiɗa muku wannan ƙasa ɗin. Ya sanya mana ainihin ƙasa ta zanto firashan muwadda'atan, abin takawa, yastaqirul insani alaiha, wanda dan adam yake iya tabbata a kanta, istiqraran kamilan, tabbatuwa wacce take an cikakkiya, muhayyatan, an shirya ta lahu gare shi, liyastariha fi haɗin huta a ciki. Sannan mazalulan, Allah ta'ala ya hore mishi ƙasa ɗin, zai iya sarrafa ta yadda yake so, wa mahadan, don ta kuma shimfiɗa. Zalul haka ta koma. Aga Allah ta'ala ya shimfiɗa ta, ya sa ta abin tabbatuwa, za mu iya yawo ba ta girgidi da mu, za mu gina gida mu zauna a ciki, mu tsaga mai kwata, mu tsaga mai titi. Yadda muka sarrafa ta, Allah ta'ala ya hore mana wannan, shine zalulan kenan. Duk Allah ya mana wannan. Da Allah ya so sai mai da ɗanta kuma mai taurin gaske kuma mai kaushi, ba za mu iya tsaga ta ba har mu sarrafa ta yadda muke so. Za mu yi noma a ciki, za mu haƙa mai gini a ciki iya ganinka, za mu yi titi a cikin shi, dutse ne ma za mu kwalkwala cikin shi, mu iya tafiya a cikin shi, ƙarƙashin shi, sama dutse, ƙasa dutse, gefe dutse ma duka mu tafiya a tsakiyar shi. Duk za mu yi wannan. Za mu yi tsaga ƙasa mu tara ruwa. Muka gina a saman bakwai masu ƙarfin gaske, shine sama kenan. Wani lokaci kuma Allah ta'ala yakan ce sama ɗin zanto rufi, ba gini ba, rufi. Mun za ka yi rufi a gidanka da kwano ko da ɗakin, duk Allah ta'ala ya haka ne. Da yake cewa waje annas sama'a saqfan mahfuza, muka sanya ainihin sama ta zanto rufi, abin tsarewa, abin kiyayewa. Duk Allah ya wannan abu. Da kuma a saman da Allah ta'ala sanya sama ɗin nan zanto rufi ko gini gare mu, akwai taurari a cikinta, akwai wata a ciki, akwai rana a ciki, akwai giragizai a ciki. Daga nan iska take tahowa. Duk wannan amfani ne gare mu, ni'ima ne yake cikin mu. Duk yayi ne don amfanin kawo kanmu, don mu rayu. Wannan shi ma na arrabu din kenan. An ce arrabu, duk abin da yake buƙata don rayuwar kai baka shi bayan halittar da ya maka, shine rabu. Ya sa mana ƙasa firashin, muka yi bayanin abin da ƙasa ta kunsa. Muna noma a ciki, ta fitar da 'ya'yan itace, mu yi gini a ciki, mu tsaga mu tara ruwa a cikinta, mu hanyar wucewa a ciki. Duk da abubuwa ba sa iya raguwa. Sannan kuma sama Allah ta'ala ya ta rufi gare mu, gini gare mu, ya sanya mana wasu halittu kuma wanda ke amfaninmu ne. Rana ɗin da muke hangenta, in babu ita ba za mu rayuwa kyakkyawa ba. Wata ma haka, ba za mu yi rayuwa kyakkyawa a kanta ba. Taurarin nan ma haka ne, iska ma haka ne. Waɗanda suka karanci kimiyya za su yi bayani wannan ba nesa ba kusa ba, irin amfanin abubuwa ne duk kuma Allah ta'ala yi su. Ko tafiyan zamani sai ga abubuwa suna bayyana ɗaya bayan ɗaya na amfani waɗannan abubuwa ɗin. To duk Allah ya mana wannan abubuwa duka. Sai kuma ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an.
Muka saukar da ruwa daga sama. Wannan saman da ake magana akai ba wannan sama ta gin nan ba wanda Allah ya gina, yace was sama'a bina, sama gini, ba wannan saman da Allah ya gina bane. Da kuma inda Allah ta'ala ce waje annas sama'a saqfan mahfuza, ba ita wannan sama din ba. Ruwa din min al-ulu, as-sama ma'ana al-ulu, daga saman muka saukan muku ruwa daga saman, ba wannan saman ba ta duniya ɗin nan wanda Allah ta'ala ya ce ita ce gini gare mu, ba da ita aka saukar da ruwa din ba. An fahimci wannan ko? Ruwa din da yake saukowa, allazi huwa al-matar, wanda ke matar ruwan sama, min sahab, daga girgije yake zuwa, ba sama din ba, daga girgije ne. Shi kuma girgijen nan, wasahabu yakunu bayna as-samai wal ard, shi girgijen nan da ruwa yake sauko a cikin shi yana tsakanin sama da kuma ƙasa. An banci wannan ko? Wannan da faɗa a ganin banci, was sama'a bina'an wa anzala minas sama'i ma'an, saman daban-daban ne. Was sama'a bina'an ita ce wannan samar da Allah ta'ala ya gini a kanta, wanda akwai wata, akwai taurari, akwai rana a cikinsu. Wannan kuma wa anzala minas sama'i al'ulu, daga saman, ba wannan saman ba. Da ruwan sama ba daga sama yake towa ba, daga girgije yake towa. Shi kuma girgije yana tsakanin sama da ƙasa. A nan ne Allah ta'ala yake tafiyar da shi ya kawo mana ruwan sama. An fahimci wannan ko? Haka suke zuwa haka ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce was-sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Yace was-sahabil musakhkhari, da girgije abun horewa, bayna as-sama'i ya ce wal ardi, sai ce la ayatin, lalle ayu ne, abun lura ne ga mutane waɗanda suke da hankali, liqaumin yaqilun. Daga ne yake zuwa. Wannan zai baka labarin wannan ko daga san kimiyya ba, in zai tafi a cikin jirgin sama, za ga jirgi yake shiga cikin girgije din. A cikin girgijen, a lokacin da nan rana ta faɗi, kun cikin girgijen za ku ga ranar kuma. Kuma ana ruwan sama, girgijin sama yakan yi sama ya wuce girgije din, ruwan sama kai taɓa shi, ba ga ruwa a can ba, sai kun yi ƙasan girgijin sai ruwa yana taɓa ku, misali kenan ake. Wanda shi jirgin sama zai gane hakan, in ana ruwan sama zai ga haka. Jirgin sama sai sama ya wuce girgijen, ruwan sama ya taɓa shi kenan ake. Can kuma zai hango rana, in yi ƙasa girgijen sai ya zo mishi haka. Da haka nan girgije yana tsakanin sama da ƙasa, to da girgije ne Allah ta'ala yake saukar da ruwa din. To shine kace wa anzal minas sama'i, mana minal ulu, minas sahab yake saukar da ruwa din shi Allah din. An binci wannan ko? Was sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Tsakanin shi yana hawa haka ne. Sannan idan ka hau jirgin, hawan da yake inda zaka tadda shi kamar yadda ka san tsauni, kamar dutse, girgijin haka yake. Amma kuma jirgin sama zai iya ratsa shi, ba wani da yake cikin shi. Haka Allah yake kora shi, ya haɗa tsakanin shi, sannan kuma ya sa shi ya dinga ainihin hauhawa. Sai ce fatar alwadaq, za ga ruwan sama ya kharuju min khilali, yana fita daga wannan girgije din. Daga girgije yake saukowa, ba daga sama din ba duka ake. An fahimci wannan ko? To duk Allah ta'ala ya wannan abu. Su kuma Laraba sun fahimci haka din, dan suna da wannan ilimi. Allah ya musu wannan bayani, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ta'ala ya saukar da ruwa daga sama, ma'ana daga girgije. Sai ka ce minal ulu, ba asalin sama da aka ce wasu sama'a bina'an ba, wannan ginin ba, wannan sama ta duniya ɗin nan ba ita ba. Minal ulu, daga saman, daga girgije. An bayanci wannan ko? Yace wasakhabil musakhkhari, Bayna as-sama'i wal ardi laayatin liqaumin yaqilun. Alam tara anna Allah yuzji sahaban summa yu'allifu bainahu summa yaj'aluhu rukaman fatara al-wadaqa yakhruju min khilalihi. Ashe ba ga Allah ta'ala ba yana kora girgije, za ga yana tafiya, sannan sai tafiyan kuma da yake Allah ta'ala sai haɗa tsakanin shi, tsakaninsu sai su cakuɗe. Ba za a gane wannan cakuɗe a nan ba sai kawo jirgin sama ɗin tukun, za a gan shi inda ka san tsauni, inda ka san duwatsu, haka yake, inda ka san duwatsu. To a cikin sai Allah ta summa taral wadaqa, kaga an ruwan sama, alwada ruwan sama ke fatar alwada ko za ga an ruwan sama ya kharuju yana fita min khilalihi, daga tsakiyan ko daga cikin wannan girgije din. To duk Allah ta'ala ya wannan abu, duk Allah yana tunatar da su irin ni'imar da ya musu, shi ya wannan abun ba wa'annan ta'ala ya muku. Ka je ka shuka ɗaya iri ɗaya ya baka 1000, duk kyauta ne wannan. Kai aiki ƙanƙani kai moriya da yawa, duk Allah ya muku wannan. Shine daidai da inda Allah ta'ala yake cewa Allahu allazi ja'ala lakum al-ardha qararan was samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Allahu allazi, Allah ɗin nan dai ja'ala lakum al-ardha, wanda ya sanya muku anin ƙasa qararan ta zanto matabbata, wurin tabbata, wajen tafiya, wajen nutsuwa, ba ta girgidi da ku. Was samaa bina'an, sama kuma ta zanto gini gare ku. Wa sawwarakum, Allah ta'ala ya suranta halittan ku, fa ahsana suwarakum, ya kyautata anin halittan ta ku. Sai ce warzaqukum min at-tayyibat, ya azurta ku daga cikin daɗaɗan abubuwa. Sai ce zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah ubangijinku, tabarakallahu rabbul alamin. Allah mai albarka ubangiji talikai, shi ya muku wannan. To wannan Allah shine ake kiran ku ku zo ku bauta mishi. Sai da ku da kun yi ikirari shi ya halicce ku, ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci komai da kowa. Shi kuka ce kuma shi kaɗai ne, bai tarayya da kuwa ba wanda ya tarayya da shi. To don me yasa ba za ku zo ku kaɗai tashi wajen bauta mishi ba? Don me yasa ba za ku zo ku kaɗai tashi bauta mishi ba? To Allah ta'ala sai ya kira su zuwa ga innan, ya tunatar da su ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka shuɗe gabaninku, ya sanya muku ƙasa zanto shimfiɗa, ya horar muku da ita, za ku sarrafa ta yadda kuke so, na gine-gine, na hanyoyi, na abinci, duka. Ya sauka muku ruwa daga saman ku, ya fita da yayan itace nau'i daban-daban kyauta gare ku. To sai Allah ta'ala ce fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi wa antum ta'lamu, a halin kuna sani. Ta da wannan kishiyoyin ba suke allati la tanfa wa la tadur, ba sa cutar ba sa amfana ba, kakwai haka ne. An binci wannan ko suka ce anniddu shine almasil annazir.
Shine wani abin da ya kama da Allah, ka sanya shi daidai da Allah, shira kira anniddu kakwai hakan. To surori, akwai surori da za a sanya Allah ta'ala kishiyoci, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ta yaya za mu sanya Allah ta'ala andadu? Naka sanya Allah ta'ala anniddu ta hanya biyu ne, ko da ta hanyar shirkul asgar ko shirkul akbar. Din niddu ne, samun shi kishiya, masil, nazir. Misali na farko shine haɗa Allah da wani wajen tabbatuwa na wani abu amfani gare ka ko kuma korewan abin da ranka baya so, kamar da ya tabbata a cikin hadisin Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhu, hadisin da ainihin Abu Dawuda da Ibn Majah suka fitar da shi isnadi ainihin ingantacce, inda manzo sallallahu alaihi yake cewa la taqulu ma sha Allahu wa sha'a fulan, walakin qulu ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Kada ku ce ma sha Allah, abinda Allah ya so, wa sha'a fulanin da wani. Sai ce walakin qulu ma sha Allahu thumma sha'a fulan, ce abinda Allah ya so sa'an nan wani shi ma ya so. Wata rana kuma suka cewa manzo Allah wajen zarta maka da wannan abu, to shi ma wannan niddu ne, shi ma wannan niddu ne, amma wannan ababin shirka karama ne, wannan shirkul asgar wannan ko shi Allah ta'ala baya son ka sanya shirka a wannan babi. To haka nan ma yana daga cikin sanya Allah ta'ala anniddu shine isnadu ni'matullahi ila ghairi, ka jingina ni'imar Allah zuwa wani Allah, shi ma wannan shirka ne. Kuma da ya tabbata a cikin hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu, wanda Bukhari da Muslim suka ainihin ruwaito hadisi din, yana cewa salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatu subhi bil Hudaybiyah, manzo Allah ya yi sallar subahi da mu a can garin Hudaybiyah ala ithri sama'in, bayan saukan wani ruwan sama. Kan bilail, ruwan saman ya auku cikin dare. Sai ce falamma sarfa nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam min salatihi aqbal ala nas, lokacin da manzan Allah ya ƙara sallar sai ya fuskanci mutane. Fa qala, sai yake ce hal tadruna ma za qala rabbukum, kun san menene an ubangijinku yace? Qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo suka fi sani. Sai manzo Allah ce musu, yana cewa asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, lallai ya wayi gari daga cikin bayina a yau ɗin nan sun wayi gari akwai mumini akwai kafiri, mu'minin bi wa kafirin bi, akwai wanda ya imani da ni, akwai wanda ya kafirce min. Sai ce fa amma man qala, amma wanda ya ce mudirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutumin da ya ce an mana ruwan sama ɗin nan ne da falalan Allah da rahamashi, fa zalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkab, wannan ya iman da ni kuma ya Da wani Allah. Man da tabbata a cikin hadisin Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, wanda Turmuzi da Abu Dawud suka ainihin fitar da shi, manzo Allah na cewa man halafa bi ghairillah faqad kafara aw ashraka. Duk mutumin da ya rantse da wani Allah ya kafirta ko ya shirka. Shi ma na sanya Allah ne, da Allah kawai ake rantsuwa, ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Da haka idan ka rantse da wani Allah, ka sanya Allah ta'ala kishiya. Shi ma ne shine yake fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku sanya Allah ta'ala kishiya alhalin kuna sani. Shi ma ne yana daga cikin yiwa Allah ta'ala, sanya Allah ta'ala niddu, shine as-sujud li ghairillah, yin sujada ga wani Allah. Shi ma shiga cikin wannan. Amma shi wannan yana cikin shirka babba da yana cewa la tasjudu lishamsi wala lil qamar wala lil qamar ko wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kada ku sujada ga rana ko ga wata, ku sujada ga ainihin Allah wanda ya halicce su in kun kasance Allah ɗin kuke bautawa. Haka idan ka wa wani sujada ba Allah ba, shi ma wannan niddu ne kamar da wannan mutumin, kuma shirka ce babba. Shirka ce babba wannan, yana fitar da mutum daga musulunci shi ma wannan. Sannan kuma yana daga cikin wa Allah ta'ala niddu shi ma shine tashri'u shari'atin ghairu shari'atillah, shar'an to ta shari'a ba shari'a Allah ba. Shine Allah ta'ala ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zam billah. Ko suna da wasu abokanan tarayya ne suke shar'anta musu wani abu a cikin addini abin da Allah ta'ala bai shar'anta shi ba. Shi ma nan yana cikin shi ma niddu wannan shi ma na cikin wannan duk niddu ne shi ma. Sannan kuma wanda bisa girma shine du'a ghairillah, kiran wani Allah, bautan wani Allah. Wannan ya fi kowanne girma a cikinsu, shirka ce babba. Shi ne cewa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Wane ne bacewa wanda yake kiran wani kuma bayan Allah, yake bauta wani kuma bayan Allah, wanda yake ba zai amsa mishi wannan kiran nashi ba ko wannan bautar tashi ba har tashi alkiyama. Sai ce wahum an du'a'ihim ghafilun. Sannan wasu rakkana ma daga wannan bautan da suke, ba su ma san suna bauta musu ba, su ma san suna bauta musu. Sai ki tawo za ku shirin nasu kanu lahum a'da. Idan aka tara mutane ran tashi alkiyama a gaban Allah, waɗannan da kuke bautawa za su zanto muku ainihin makiya. An bincin nan ko? Sai ce wa kanu bid'ahim, ya ce kafirin ko libatihim ko wa kanu li ibadatihim ko kafirin, wa kanu bi ibadatihim ko bi ibadatihim, wa kanu bi ibadatihim, ya ce kafirin. Sannan za su zanto masu kafircewa, masu butulcewa ga wannan bautan da suke musu. Za su zanto haka ne. Ta gona shine niddu mafi girma wannan, mafi girma wannan shine bautan wani Allah. Ya fi kowanne muni a cikin duk inda muka aini ambata a cikinsu dukkansu. To duk wannan shine niddu ne. Wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Sai kuma na gaba shi ma yana da muni, shi ma shine muhabbatu ghairillah wa da'ati ka muhabbati Allah da'ati, son wani Allah da mai da'a kamar yadda yake son Allah kuma yake wa Allah da'a, shi ma wannan niddu ne shi ma. Wa minan nas man yattakhiz min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. To shi ma wannan shirka ne, ma'ana ka so wani Allah ka mai da'a kamar yadda yake son Allah ka yi wa Allah da'a, shi ma wannan niddu ne. Sai ya ga kira shi wa minan nas man yattakhiz min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Shi ma wannan niddu ne. Daga duk wannan kiran da Allah ta'ala yake yi, kira ne na tsantsan tauhidi, bauta Allah shi kadai. Jiya muka yi bayani wannan ubudu rabbakum nan a wajen nan, abubuwan da ya kusa suna da yawan gaske, kuma muka bayanin su jiya. Duk wa'annan abubuwa da ya ƙarshe ce wala taj'alullahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya Allah kishiyoyi alhali kuna sani. Wa'annan nau'uka dukkan su andadu ne. Allah ta'ala bai buƙatan ka shi da wani, kamar yadda kai ikirari halittar sammai da ƙasai da kuma ya halicce ka, ya halicci waɗanda suka shuɗe gabaninka, Ka yadda shi ya sanya wannan sama tanto gini, tanto rufi gare mu, kuma ka amince ya sanya ƙasa tanto shi fiɗa gare mu, ka amince shi ne saukar da ruwan sama, ka amince shi ya fitar da tsirrai in an shuka su, ba wanda ya tarayya da shi. Ya cancanta ka amince ka bauta mai shi kaɗai shi ma. Ayyu zambin a'azam ya Rasulullah, wani zunubi ne fi girma ya manza Allah? Sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah ta'ala niddu, kishiyoyi, alhalin shi Allah da shi ya halicce ka. Sai Ibn Mas'ud yake cewa, sai ni ce qultu lahu, sai ni ce manzo Allah, inna dhalika la'azim, lalle wannan abu yana da girman gaske. Haka ne sai ce an taj'al lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya Allah kishiya alhalin shi halicce ka. Sai ka duba wancan aya din, ya ayyuhan nasu budu rabbakum alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku, shi fa ya halicce ka, kuma da ya halicce ka ɗin nan duk abin da yake buƙata dan kar zai baka shi. Ka kwatanta da iyayenka da suka yi sanadiyan ka zuwa kanan duniya, duk abin da yake buƙata na rayuwarka Allah ta'ala ya baka sanadiyan su, za su nemo su kawo maka. Shi ma Allah din da ya halicce ka bai baka hakan nan ba, duk abin da yake buƙata dan ka rayu kuma ka dan bauta mishi, Allah ta'ala duk sai hore maka shi. Sannan kuma shi za ka zo ka mai kishiya, wancan da kace halittan Allah ne, wancan da kace halittan Allah ne shi, sannan kuma shi ne za ka ɗauki wani haƙƙin Allah ka bashi. Ai ka wuta da yawa. Daga idan Allah ta'ala maka azaba, ka cancanci wannan azaba ɗin. Kai ba da kanka faɗa cewa duk wani abu a doron duniyar na Allah ta'ala halicce shi, har wannan abin da ka riƙe shi kana ganin shi abin bauta ne shi, kana ganin salihi ne shi, ka amince ka yadda Allah ne ya halicce shi, bai halicci komai ba shi, bai maka wani abu na rayuwarka ba, ba shi ya gina sama ba, ba shi ya shimfiɗa ainihin ƙasa ba, ba shi saukar da ruwan sama ba, ba shi ba ne idan kai noma kai shuka ya fitar maka da tsirrai dubanni har ka amfana da su, duk ba shi wannan ba. Amma kuma sai ka ɗauko shi, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, ibadar da Allah ta'ala ya bautar da kai a kanta sai ka ɗauka ka bashi, ka kawo wancan maimakon kawo Allah. Ka yi wuta da yawa. Kuma wannan aiki naka da gangan ne, dan wancan magana faɗa wa antum ta'lamun, kuna sani, da gangan ne, da sanin kai wannan abu, ba wai jahilci ba ne, ba ya kuskure ba ne, domin sai da aka tsira maka da ainihin hujja. Wa ya halice ka ce Allah ne, wa ya halicce wanda suke bayan ka ka ce Allah ne, wa ya shimfiɗa maka ƙasa ka ce Allah ne, wa ya saukar da ruwan ka ce Allah ne, wa ya san sama ta kuma gini ka ce Allah ne, wa ya fitar da ka ce duk Allah ne. Duk waɗannan ba su yi su ba. Sannan kuma ce to waɗannan abubuwa na bauta ni zaka wa, kar ka nan da kowa. Yanda a can ɓangaren ba kaɗan da kowa ba wajen waɗancan halittu, haka ma wajen wannan ibada nan ce ka yi rantsuwa da ni za ka yi, sallah ni za ka wa, zakka ni za ka wa, isti'ana ni za ka nema a wajena, istigasa da sauransu, duk wajena za ka nema. To nan ma ban buƙatan kaɗan da kowa. Can ni na yi su, wannan ma ba na shar'anta maka ba suka shar'anta maka ba, ni za ka wa ni kaɗai. Sai kuma ka zo ka ɗauki wannan ibadan ka cewa wa'ancan mutane, kaga wannan ai ganganci ne shi, ganganci ne. Haka wannan babban laifi ne shi. Shi ma ya tabbata a cikin hadisin Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, hadisin Bukhari da Muslim, inda manzo yake ce mishi, ya Mu'az, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Ka san me haƙƙin Allah akan bayi kuma me haƙƙin bayi akan Allah? Sai ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo suka fi sani. To sai manzo Allah yake cewa haqqullahi 'ala al-ibad, haƙƙin Allah akan bayi, an ya'budu wa la yushriku bi shay'a, su bauta Allah shi kadai, kaka sada shi da wani abu. Wannan shine haƙƙi babba na Allah da yake kanmu, kan mu sanya mishi ne. Saboda muhimmancin wani abu muka ce wannan kuma aya ɗaya ce farkon nida da Allah ta'ala yi wajen bauta gare shi. Bayan ya ce a bauta mishi, kuma sai da ya ja kunnen mu kan mu sanya mishi kishiyoyi. Kada mu yi wannan.
Haka babban haƙƙin shi dake kanmu shine mu bauta mai shi kaɗai, kama haɗa shi da kowa. Sai ce wa antum ta'lamun, alhalin kuna sani. Ai ma'ana ta'lamuna annahu la ilaha illa huwa, kuna sanar cewa babu wani an bauta bisa cancanta sai shi Allah din, shi Allah shi kaɗai. Ko kuma ta'lamuna annahu ilahun wahid, shine Allah makaɗaici. Fi tawrat wal injil, a cikin at-taurat injil, sannan kuma la nidda lahu bai can wala in sa'altum man khalaqahu la yaqulunna Allah. Da zaka tambayi wa ya halicce su, za su ce maka Allah ne. Wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaqulunna khalaqahunna al-aziz al-alim. Da zaka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, wallahi za su ce maka wanda ya halicce su ne mabuwayi kuma masani. Duk sun san da wannan duka ke. Shine Allah da tuce da kun amince ni ne wa'annan halittun duka, da kuma ga shari'a na kawo. Sallah ni za a wa, zakka da haji da sauransu duk ni za a wa duka. Yanda kuka kaɗaita ni a can, nan ma kuka kaɗaita ni, kar ku sanya min kishiyoyi a nan. To a nan ne mutane suka kasu kashi-kashi. Wasu ga bi umarnin Allah, ba su wa Allah kishiya ba, wasu kuma ba su bi umarnin Allah ba, su kuwa Allah ta'ala kishiya. Da haka suka yi su. To wannan, kamar muka ambata a baya, malamai suna cewa tauhidul uluhiyya mutadammin littauhidul rububiyya, ya ƙunshi tauhidin rububiyya. Shi kuma tauhidin rububiyya mustalzimu littauhidul uluhiyya, shi kuma yana lizimtan tauhidin ainihin uluhiyya. Ma'ana da ya ce tauhidin uluhiyya mutadammin littauhidin rububiyya, ma'ana duk mutumin da ya yadda da tauhidi na ainihin uluhiyya, sai da tauhidi na rububiyya sannan samu uluhiyya tukuna ake. Sannan kuma duk mutumin da ya tauhidi na ainihin rububiyya, lazimin abin ya yarda da tauhidi na ainihin uluhiyya shi ma haka. Sai dai ka yadda Allah ta'ala yake halitta, yake kashe, yake rayawa, lazimin abin to ka yadda shi kadai dace abautawa. Sai dai kowa bayin shi ne, kowa shi ya halicce su, to lazimin abin shi kadai ya cancanta ka bauta mishi, ba waninsa ba. An fahimci wannan ko? Haka ya dace a yi su duka kai. An nuna lokaci yayi, za mu dakata a nan wajen, zuwa gobe sai mu karasa bayani akan aya din don mu karanta tambayoyi ko? Ana cewa ba a karanta tambayoyi yanda ya kamata, za mu karanta insha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri. Allah ya amfana da mu daga abin da muke saurara a daidai wannan lokaci. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum. Malam, Apex, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
To wancan na farko na'ayu ne, na'ayu kuma wanda yake ghair mashru. Na'ayu kashi biyu ne, ma'ana kururuta mutuwa. Akwai mashru, akwai ghair mashru. Na'ayu wanda yake mashru shine sanarwa na mutuwan wani kafin a mai sallah, da a zo a mai sallah. Kamar yadda manzo Allah ya kururuta mutuwan Najashi, ya rasu, ya fita tare da sahabbai, aka zo aka mai salatul ghaib. Wannan ya halatta. Na biyu, ya halatta a kururuta mutuwan dan uwa, ko da bayan ya riga ya mutu, ba dan ai sallah din ba, waɗanda ba san su sani, zai su ta'azi ana tare ai wannan duka. Babu alfahari a cikin shi, babu wani abu na kuranta a cikin shi. Nan majalisi wanda daga cikinmu ya rasu, wasu sun sani, wasu wani ba, a gaya wa 'yan uwa a nan don su je su samu 'yan uwansu musu ta'aziyya.
Da iyalai, wannan ya halatta, kamar yadda Allah ya kuruta mutuwan irin su Abdullah bin Rawaha, Zaid bin Harisa da kuma wayannan kwamandojin da manzo Allah sun ya guda uku a yaƙin Mu'tat. Kai ne komanda Abdullah bin Rawaha, in an kashe ka Zaid bin Harisa, in an kashe ka waye ɗayan ma? Ja'far. To duk ukun an kashe su, sannan kowanne aka kashe daga cikin su manzo Allah sai ya sanar. Sanar kuma manzo Allah ba dan a zo a yi sallah ba ne, dan suna can wajen shahidan can za a binne su can Mu'tata ɗin ko ya sanar ƴan uwa sani wani fa ya mutu. Ya ce qutila Abdullah bin Rawaha wa akhadha raya Zaid bin Harisa. Yanzu an kashe wannan, wani ɗauki tuta a yanzu, an kashe wannan, ya ɗauki tuta yanzu, duk uku aka kashe su. Sai shi ce yanzu wanda ya ɗauki tuta yanzu shine Khalid bin Walid Saifullah al-Maslul. Haka matsala ya san da mutuwa din ba dan sallah ba, dan ƴan uwa su sani, a je awa ƴan uwa da abokan arziki ta'aziyya wanda suka mutu daka, wannan ya halatta. Amma in ba wannan ba, wannan bid'a ne na ayyukan da ke gairu jaiz, kamar irin da ake yi mahaifina ya rasu shekara 3 a sashi a cikin addu'a, wannan na ayyuka. Ko kuma wani mutum ya rasu a wani gari, sai ya liman da Allah dan uwa rasu, to wani dan uwa ya ce dan uwan shi ya rasu a gari kaza, a sashi a cikin addu'a, shi wannan bai halatta ba, ba ku san shi ba aito, ko ba ku san ma dan uwan ba to. An binci wannan ko? Ko kuma irin na ayyun da ake yi kafin a binne, kuma an binne ma akwai alfahari a cikin shi. Ya rasu ya bar yara guda 10 da Dr. Wani da Professor Wani da duk wannan bid'a ne, da akwai alfahari a cikin shi, wannan shi bai halatta duka ake. An binci wannan ko? To wancan kuwa murna aure, yau shekara na 5 da aure, sani a cikin murna, wannan ba babu na addini ba ne shi. Ina tunani yayi haka ne zaman lafiya lau, ba wani tashi hankali, an fahimci juna, ana cikin kwanciyar hankali, wannan babu laifi, wata ni'ima ce Allah ya mishi. Can ba mu addini ba ne misali kenan ake. Wallahu alam, bana ganin akwai laifi a wannan. Wannan kuma saƙon juma'a da ake yi, an keɓan juma'a, shi wannan bid'a ne. Malamai duk sun yi magana kasu bin ba su duk sun yi magana akan wannan saƙon juma'a nan da ake yi, juma'a mubarak, juma'a karim, duk wannan bid'a ne, bai halatta ba shi wannan. An fahimci wannan ko? Shine wannan ko?
Na'am. Mai tambaya da yake cewa assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce, shin menene hukuncin yi wa juna text cewa barkanmu da shan ruwa ko kuma barkanmu da yin sahur? Allah ya kara wa malam lafiya.
To wallahu alamu, idan an ɗauke shi a matsayin addini zai zanci ainihin bid'a, amma idan an ɗauke shi a matsayin sada zumunci da ta juna murna, an kai wannan azumi da abin da ya kama da wannan ba addini ba, wannan wallahu alam ba na gani akwai laifi a cikin shi.
Na'am. Tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum. Allah ya saka wa malam da gidan aljanna. Tambaya ita ce, malam, shin yanke hulɗa da mutum shi ma yanke zumunci ne? Ya zamanto kuna sallama da juna amma kuma ba a mu'amala.
A ba yanke zumunci ba ne shi. Ai yanke zumunci da ake magana dan uwanka na jini da shi ake zumunci. An binci wannan ko? Wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko ƴan uwan mahaifinka wanda suke uwa ɗaya da mahaifinka, uba ɗaya da mahaifinka, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya da mahaifinka, ko ƴan uwan mahaifiyarka wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, su ne abokan zumunci ka na wajibi wa'annan duka su ake. Sai kuma abokan zumunci ka na mustahabi, ƴaƴayen ƴan uwan mahaifinka, ƴaƴayen ƴan uwan mahaifiyarka na mustahabi ne wa'annan. An fahimci wannan ko? Sai kuma abokanan hulɗa, garin ku ɗaya, makwabci a kasuwa, wajen aiki da wa'annan abubuwa daga ake, ko aboki da aka haɗu. An fahimci wannan ko? To wannan kana iya yanke hulɗa tare da shi in hulɗan tana kawo tashi hankali, amma ka ai gaba. Ba inda aka ce dole sai ka yi mu'amala da wannan mutumin, ba ce haka ba. To sai dai gaba ne ba a so. In ana yi da ta ga kuma babu kwanciyar hankali, ana babu nutsuwa, sai aka yanke, wannan babu laifi, amma ka a gaba a haɗu a yi sallama shi kenan. An fahimci wannan ko? Wannan bai daga cikin wannan.
Mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. An ansa tambaya dangane da haramcin karɓar haraji. Shin malam, wannan ya taƙaita ne akan harajin da ake karɓa daga masu shaguna, ko kuma yana yaya za mu yi da sauransu kamar VAT da yi company income tax, withholding tax, custom duty, Land use charge. Allah ya saka mana da alheri.
Eh, duk suna ciki. Duk suna ciki wannan abin da kake. Haka duk suna ciki wannan VAT din, custom duty misali kina company me, duk suna ciki. Duka suna ciki. Yana da cikin haraji wanda ke musulunci ya haramta wannan abu. Ana kashi makus, ana kashi jamrak da abin da ya kama da wannan. Da haka nan an zo ka ba da, wanda ya ansa ya yi zunubi kuma Allah zai tambaye shi. Ka ba da dan baka jayayya da hukuma ko, amma dai amsan haramun ne kuma zunubi ne shi. Cin dukiyar mutane da gairar haƙƙi, babu inda za a lizumta maka dukiyarka a cewa sai da duki za a maka aiki, ba wanda ya ci hakan, ba da san ranka ba kuma. Musamman ƙasar da take akwai arziki a cikinta. An bayyana ko da ba arziki ma bai halatta ba, balantana wanda ke akwai arziki a cikinta, duk bai halatta duka ake. Naka bai halatta ka ci dukiyar mutum ba da haƙƙin kanshi ba, ko ka rizumta wani abu akan dukiyar shi wanda Allah bai rizumta mishi ba, wannan bai halatta ba. Amma an zo ka ba da, wanda ya amsa shi Allah zai tambaya, ya ci dukiya ba tare da haƙƙi ba, Allah zai tambaye shi duka ake. An bayyana wannan ko? Haka dogon tarihi yake da shi. Wannan abin ya zo kafin musulunci ana yin shi, bayan musulunci shi ma aka shiga da cikin musulunci da aka zo ana ta amsa duka ake. Da haka wannan haramun ne. Akwai hadisan manzo suka haramta wannan abu, bai halatta ba. Za ka tadda a cikin kaba'ir na Imam Zahabi ya buɗe babi akan kaba'ira ne wansan makus din. Haka ma shi ma Ibn Hajar al-Haytami a cikin tamshi az-Zawajir shi ma buɗe ani babi akan wannan abu, haramun ne duka, bai halatta ba, amma ka ba da.
Na tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce, shin idan mutum zai ƙara mata ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, shin wajibi ne sai ya ɗauki adadin wasu kuɗaɗe ya ba matar da ke gida?
A kyautatawa ne, ba wajibi ne shi. Ita dai abin da ke tana gida yanzu, ciyarwa, tufatarwa, wurin zama, lafiyanta, wannan kuma aure zai ƙara yi. Ba lalle ba ne sai mata ani akwati ya gyara ɗakin ta, ba lalle ba ne. Sai dai kyautatawa ne da Hausawa suke yi dan kada ji haushi misali. Wannan gidan ɗakin ta sabo, kujeru sababbi, gado sabo, sai shi ma ya canja mata misali kenan. Ita ma ga ɗakin ta ma sabo, amma ba dole ba ne duka ake. Amma aka haka an kyauta kuma kai alkhairi kuma ka kwantar da zuciyarta, ka danna mata ainihin kirjinta inda ake cewa ko ta huta duka ake. An gane? Wannan da shi ne. To shi kenan ko? To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.